Salatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, amma badu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da darasinmu na addini da rayuwa, yau insha Allahu za mu tattauna akan tushen arziki. Arziki, kowa yana son arziki, kowa yana biɗa arziki, kowa yana neman arziki. Mu shi sa ake cewa Allah ya mana arziki. Wani abin mamaki, rannan wata yarinya ta bugo min waya ta ce, da Allah malam ka bani addu'ar da zan yi kuɗi. Ta bani dariya, ta bani mamaki. Na ce to ke yanzu ina da addu'ar da mutum zai yi nan take ya kuɗi ko ya arziki, ai ba ma sai kin ma san ba zan baki ba tukunna ma tukunna da farko. Sannan na biyu, wai saboda me? Nace a'a, to ai kuɗi fa kika ce. To kaga ashe kenan da yawa wasu kan fassara arziki da kuɗi, sun ɗauka wanda yake da kuɗi shine yake da arziki. To arziki daban, kuɗi daban, da wadata daban, dukiya daban, mallaka daban. Duka waɗannan abubuwan su ne za mu bayani, da kuma yadda addinin musulunci ya zaburar da musulmi akan kada ya zauna yana zaman kashe wando ko zaman inuwa biyu ko zaman ɗumama benci ko zaman jira da tsammani, ya bari zuciyarsa ta mutu. Musulunci ya zaburar, ya kwaɗaitar, ya kuma wato ɗorawa musulmi dama ya tashi ya nemi duniya kuma ya tashi ya nemi lahira, don yana son duniya mai kyau kuma yana son lahira mai kyau. Mafi girman addu'a da mutum zai yi a rayuwarsa shine ce rabbana atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka bani kyakkyawa a duniya, ka sa duniya ta tai kyau, ka bani kyakkyawa a lahira, ka sa lahira ta tai kyau, kuma ka tsare ni azabar wuta. Kalmar arziki, Allah ta'ala ya kira kansa da suna Ar-Razzaq, wato mai arziki kuma mai azurtawa. Arziki ga baki ɗaya na Allah ne. Ya zo a hadisin Abu Zar wanda Imam Muslim ya rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, da za a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku su taru wato a guri ɗaya, kowa ya gaya wa Allah ƙarshen gurin abin da yake so a yi masa. Don aka tattara gurukanmu kaf, kuma Allah ta'ala zai ɗauko a taskarsa ya biya wa kowa buƙatarsa, ya biya wa kowa gurinsa, ya biya wa kowa abin da ya roƙa. To bai fi ka ɗauki allura ka tafi can Pacific Ocean ko Atlantic ko Indian, ka je ka tsoma allura a ciki ka fito da ita. Danshin da ke jikin allurar, in ma an samu danshin, to daidai yake da dukkan gurin halittun Allah idan Allah ta'ala biya musu bukatunsu dangane ga abin da ya shafi taskarsa. Wanda ya taɓa zuwa Lagos ya je bakin teku malam ya kallo, to wannan tekun a ce shine taskar, ka kuma da allura ka taho, ba ma da cokali ba, a'a, ba da ƙwanƙwalati ba, ba da ɓawon wato ɓawon gyaɗa ba, wanda ɓawon gyaɗa zai iya ɗebo wani abu. To kai ka zo ne da allura, ka zo bakin teku, ka tsoma alluran nan a cikin teku, ka ɗago ta. Ka san dai allura ba ta tsotso, balle a ce an samu danshi. Abinda za ka iya gani shine can ƙarshen allurar za ka ga ɗan ɗigo ɗaya, shi ma kana girgiza allurar za ka ga wannan ɗigo ɗayan ya riga ya faɗi. To wannan shine buƙatar dukkan mutanen duniya da gurinsu, inda Allah ta'ala zai biya wa kowa gurinsa, ya biya wa kowa buƙatarsa, ya amsa wa kowa roƙonsa abin da yake so, duk a yi wa mutane kaf, to ba zai wuce tsoma allura a cikin teku ba dangane ga taskar Allah. Da haka Allah ta'ala huwa razzaƙu zulquwatil matin. Kalmar rizqu ko arziki ta zo a cikin Alƙur'ani sau 123. Kalmar rizqu ta zo da sigan fi'ili yarzuqu ko razaka ko yarzuquhum, ta zo sau 61. Kuma ta zo da sigan suna, kaga arrizqu ko rizquhum ko rizqukum sau 62. Sannan kuma Daga cikin ma'anar inda ya zo da ma'anar fi'ili shine faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul Ma'ida aya ta 88. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Wa kulu, ku ci, mimma razaqakumullah, daga abin da Allah ya azurta ku, halalan tayyiba, halali ko mai daɗi. Sannan inda ya zo da ma'anar kuma wato suna a cikin Suratul Baqara aya ta 60, Allah ta'ala ce kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Allah. Arzikin Allah, aka jingina arzikin zuwa ga Allah don shine mai arzikin gaba ɗaya. Aka jingina arzikin zuwa ga Allah saboda arziki na Allah ne baki ɗaya. To kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya wato azurta ku, ku ci kuma daga abin da Allah ta'ala ya wato baku. Sannan arziki a cikin Alƙur'ani ya zo da ma'anoni guda takwas. Duk inda kaga kalma arziki a cikin Alƙur'ani, in dai ba sunan Allah da ya zo huwar razzaƙu ba, to wannan arziki ana fassara shi da ma'anoni guda takwas. Kalman arziki. Ɗaya daga cikin wannan ma'anoni a Suratul Baƙara aya ta 3, arziki ya zo da ma'anan kyautar da aka baka ko abin da Allah ya baka. Allah ta ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Kenan wannan wato an kirawo al'ata, nan arziki ya zo da ma'anan ata, wato bayarwa. Wa mimma razaqnahum, wato daga abin da muka hore musu ko muka ba su, yunfiquna, suna ciyarwa. Suratul Baqara aya ta 3. Sannan na biyu, arziki ya zo da ma'anar at-ta'am, wato ci kenan. Ya zo yadda ya fi Allah ta'ala faɗa Suratul Baqara aya ta 250, kullama ruziqu minha min thamaratir rizqan, aya ta 25 kenan. Kullama ruziqu minha min thamaratir rizqan, duk sanda aka azurta su, ma'ana aka zo musu da wani shashi ko dangogi ko kaloli ko nau'o'i ko kamanni na wato irin abincin aljanna, sai su ga suna kamanceceniya a kala kuma suna bambanta a ɗanɗano. Wanda wannan kuma wani ƙwarewa ce ta wato irin arzikin da Allah ya tanada mumine a aya ta 25 Suratul Baqara. Wannan arziki da a nan za a fassara shi da at-ta'am. Sannan na uku, arziki yakan zo da ma'anar ruwan sama. Ruwan sama, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. A cikin sama, wato a cikin ruwan da Allah ta'ala ke saukawa daga sama, akwai arzikinku da kuma abin da ake muku alkawari na wato zuwan tashin alkiyama. Suratul Zariyat aya ta 22. Wa ma anzala minas sama'i min rizqin, Suratul Jasiya aya ta 5. Kaga a nan duk rizqu ya zo da ma'anan wato ruwan sama, domin sababi ne na samun arzikin da Allah yake saukarwa. Sannan arziku ta ma'anarsa ta huɗu ya zo da ma'anar nafaka, ciyarwa. Ciyarwa takan zo da ma'anar arziki. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka yi masa haihuwa, wato uba, shi zai ɗauki nauyin ciyar da matar da ɗan. Yi wa matar da ɗan tufafi yana kan wanda aka ba haihuwa. Wato kai da kai aure, to wajibi ne ka ciyar da matarka, ka ciyar da ɗanka, ka wa matarka tufafi, ka wa ɗanka tufafi. Shine maulud. Al-maulud wanda aka yi masa haihuwa. To wajibi ne a kansa rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Suratul Baqara aya ta 233. Sannan ya zo shi ma da ma'anan arziki da ya ce warzuquhum fiha wa ksuhum, cikin Suratul Nisa aya ta 6. Warzuquhum fiha, ku azurta su daga wannan dukiya, ma'ana ku ciyar da su, wa ksuhum, kuma ku musu tufafi. Sannan na biyar, rizqu ya zo da ma'anar wato a thawab, wato bayar da lada, ko kuma wato bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Ka gani su wato rayayyu ne a wajen Allah, yurzaquna, ana wato azurta su. To kaga wannan ya zo da ma'ana aya Ali Imran aya ta 169. Sannan arziki ya zo da ma'anar wato aljanna, wa rizqu rabbika khairun mimma yajma'una, ko wa rizqu rabbika khairun wa abqa, cikin Suratu Daha aya ta 31. Nan arziki ya zo da ma'anar samun aljanna. Sannan a Suratul Waqi'a aya ta 82, arziki ya zo da ma'anar wato godiya. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, kuna sanya wato godiyarku, Allah ya muku abu kuma ku je ku gode ma wani Allah.
Sannan kuma arziki ya zo da ma'anan kayan marmari. Waje da inda ha rizqa, kullama dakhala alaiha zakariyal mihraba waje da inda ha rizqan, yana samun arziki tare da ita. Al Imran aya ta 37. Waɗannan su ne ma'anar inda kalman arziki ta zo da kuma fassarar da aka bata wadda ta dace da siyaƙin yadda kalmar arzikin ta zo a cikin wannan littafi mai girma, shine Alƙur'ani, littafin Allah mafi tsarki. To malamai sun yi nazari, sun yi bincike, sun ga cewa hanyoyin da Allah ta'ala yake wa mutum arziki da su hanyoyi ne guda 14. Hanyoyin da Allah ta'ala yake wa mutum arziki da su hanyoyi ne guda nawa? Guda 14. Duk wanda ya samu arziki a duniya, to za ka ga cewa akwai ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin guda 14. Bayan faɗi waɗannan hanyoyin guda 14, kuma za mu faɗi inda mutum yake samun arziki, ko na halal ko na haram, ko na mutunci ko na rashin mutunci. Su kuma hanyoyi ne guda biyar wanda za mu ji su, ko kuma ma mu fara wato ainihin da su. Mutane suna samun kuɗi ne, kowa ka gani da kuɗi ko arziki ko wadata, to ya samu waɗannan abubuwan ne ta hanyoyi guda biyar, babu hanya ta shida. Hanya ta farko, kawai ka yi imani ka ji tsoron Allah. Idan mutum ya yi imani ya ji tsoron Allah, to Allah ta'ala zai masa arziki, domin shi kansa imani da aiki na ƙwarai ɗin da tsoron Allah shi ma arziki ne. Ko mutum yana yawaita istighfari, yana jin tsoron Allah, ya kyautata halinsa, yana sada zumunta, yana kyautata wa mutu halittan Allah, sannan yana ciyarwa, duk waɗannan ƙofofin da suke buɗe mutum arziki, kawai sai ga ya samu arziki. Me misali? Annabi Ayyub alayhi salam. Annabi Ayyuba da ya tashi ya dinga wa Allah magiya, ya dinga wa Allah kirari, ya dinga wa Allah damuwarsa, malam kawai sai gashi ana masa ruwan kuɗi daga sama. Aka dinga masa ruwan kuɗi daga sama, ya ga fari suna zubowa na gwal, ya sa mayafinsa ya dinga tattarawa, kamar yadda a cikin Sahihul Bukhari, ya dinga tattarawa. Allah ya ce, ya Ayyub, ban wadata ka ba? Ya ce, Allah na to wa zai wadatu daga falalarka? Saboda haka akwai arzikin da kawai Allah ne zai bankaɗo maka su, kai kanka baka san dalili ba. To amma fa wannan ba a tsayawa a kansa shi kaɗai, don kan mutum ya je ya ɗauki lazimi ya tai yana jiran arziki, kamar yadda Sayyidina Umar ya ga wani mutum wato a zaune a gindin wata bishiya, ya ce, kaifa kowa ya tafi kasuwa, wani ya tafi gona, wani yana kiwo, wani yana sana'a, wani yana kasuwanci, kai kana zaune. Sai ya ce wa yana jiran arzikinsa ne ya zo nan gurin. Ya ce, to ai ka san sama ba ta ruwan gwal, sama ba ta ruwan azurfa, ka tashi ka nema sai Allah ya baka. Sai kafa hujja da wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Yace shi ai ba sai ya je ko ina ba, ba sai ya nema ba, a nan gurin arzikin zai zo ya same shi. Sayyidina Umar ya ce, to ai Allah ta yi fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard, in kun gama sallah ku bazu akan ƙasa ku je ku nemi arziki. Sannan ya ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. So sai ka tashi. Hanya ta biyu shine mutum ya tashi ya kama wata sana'a, kamar noma, kamar kiwo, kamar kasuwanci, kamar sana'o'i na hannu da mutum ya dukanci, wanzanci, a ƙira da sauran abubuwa da mutum zai yi ya samu sana'a, wato ya zama yana samun abin da zai ci, kamar siye da siyarwa da kasuwanci da sana'a da noma da kiwo da duk wata hanya da mutum zai yi na ƙere-ƙere domin ya samu abin da zai ci. In ya bi tsarin abubuwan da Allah ya halatta, ya kiyaye dokokin Allah a ciki, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Wanda ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku ta samun arziki shine wasu haƙoƙi da wasu wajibobi da wasu mustahabbai da Allah ta'ala ya ɗora wa mutane. Wani zai yi arziki ko ba da rumfa, ba shi da gona, ba shi da komai. To ya aka yi arziki? Ya samu arziki nan ne ta hanyar wasiya. Wani kawai zai ce, in Allah ya min rasuwa, a raba kuɗi na uku a bawa na ɗaya. Shi kuma kuɗin nasa biliyan 3 ne, ko biliyan 9 ne, ko biliyan 30 ne kuɗin nasa, kuma ya yi wasiya, kuma wasiyan nan wajibi a zartar da ita, tunda abin da ya ba bai wuce 1/3 ba. Sai kawai ya ce ya yi wasiya in ya mutu a nemi wani a bashi 1/3 dukiyarsa. Kana zaune baka sana'a komai, baka aikin komai, ko sai aka yi sallama, kai ne wani? Eh. Ka tabbatar kai ne? To ni ne mana. Aka duba hoton da komai, wasiya shi ne. Aka ce to wane ne zai rasu, Ya wasiya cewa in ya rasu a raba kuɗinsa uku a baka rabi. Da haka yanzu ka zama mamallakin biliyan 10, don kuɗin nasa biliyan 30 ne, an ɗaukar maka 1 bisa 3, biliyan 10. Kaga wannan tubus tubus kenan, kawai wasiya ce. Saboda haka ana samun arziki ta hanyar tubus tubus. Kawai wani bawan Allah wanda shi yana da arziki ya yi wasiya cewa a ba wani kaza. Kun ji ɗaya. Sannan a cikin wannan hanya dai akwai waƙafi. Wani zai iya cewa to ni na fahimci ilimin fiƙihu ya yi rauni a ƙasar nan, saboda malaman fiƙihu da suke koyarwa a zaure ba su da albashi, ba su da fansho, ba su da garatuti, ba ma a gyara makarantun, ba a ɗaukar nauyinsu da na iyalansu. Don haka ni Allah ya mallaka mun kuɗi biliyan 100, su haka na yi waƙafin biliyan 20 a je a yi gidaje na haya, ko a yi shaguna na haya, ko a saka wata shaya. Kuɗin in an samu a dinga bi duk inda aka ga malami yana koyarwa a zaure, a dinga ba shi albashin miliyan 1 duk wata. To kaga shine waƙafi, waƙafi musmiri. Mutum kawai kana zaune sai a dinga kawo maka miliyan 1 duk wata, a ce wani ne ya ce a baka don kawai kana karanta da mutane fiƙihu, kana koya musu tsarki da alwala da sallah, kana koya musu addini. Shi kuma ya ɗauki nauyinka, zai dinga taimaka maka, kai kuma ka ci gaba da aikin Allah. Ko malami ne yana darasu, yana koyar da mutane alƙur'ani, yana darasu, yana koyar da mutane alƙur'ani, amma kuma ba mai biyansa, ba mai ɗaukar nauyinsa, ba mai taimaka masa. Sai wani shi kuma ya waƙafi cewa ya yi wa alarammomi da manyan masu darasu da masu koyar da alƙur'ani da masu makarantun tahfiz, duk wanda ya shagala ba shi da wani aiki sai dai a zuwa inganta tilawa a gurinsa, a yi tilawa a gurinsa, a yi darasu a gurinsa, ba shi da wani aiki sai rubuta alƙur'anai. To wannan mutumin ga wani ya yi wasiya, ya yi waƙafi cewa ya aje kuɗi kuma kuɗin suna ƙaruwa kullum, kuma ya ce a dinga ɗaukan miliyan 2 ana ba Alaramma duk wata, ana ba shi miliyan 2 ya ci gaba da ci da kansa da iyalansa da siyan tawada don ya ji daɗin darasu. Malam ka ji walardu tana fitowa sosai. To ya ce shi abin da zai yi kenan. To wannan kaga shi ma arziki ne Allah ya yi wa mutum ta hanyar waƙafi da wani yayi. Sannan ana yin arziki ta hanyar gado. Wani ya tara kuɗi maƙudai kuma ba shi da ɗako ɗaya, amma yana da ɗan uwa da suke shaƙiƙi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da shi. Kuma lokacin da yake da hali, shaƙiƙin nasa bai jawo shi a jiki ba, ya bar shi can yana can, shi yana yin sana'a irin tasa ta daidai gwargwado. Yana nan yana sana'arsa da ɗan teburinsa, yana ɗan sai da kayansa akan teburi. Sai kawai aka zo aka ce masa, ai Allah ya yi wa ɗan uwan nan naka shaƙiƙi cikawa. Ko kuma dama mutum ne biloniya, kuma mata kawai gare shi, ba uwa ba uba sai mata, sai kuma wannan shaƙiƙin nasa. Kawai sai tashi daga teburin ya ce, to ku jama'a ku ci gaba da kula da wannan teburin, ni Allah ya mun arziki. Saboda duk dukiyar nan gabaki ɗaya in aka sallami matan nan aka ba ta rubu'i, tunda ba shi da ɗa ba shi da jika, nata ko ba nata ba, za a ba ta 1 bisa 4 na dukiyarsa. To ragowan duka duka, tunda ba uwa ba uba ba ɗa ba jika, za a ba wa wannan mutumin duka kuɗin gaba ɗaya, saboda shaƙiƙi ne, shine aula da mirasin ga wanda ba shi da ta asibi. Saboda haka aka ba shi dukiyar gaba ɗaya. To kaga wannan yayi arziki lokaci guda kawai da sababi ɗaya, shine sababin gado. Sannan wani zai samu arziki ne ta hanyar zakka. Kawai wani sai ɗauko maƙudan zakkarsa gabaki ɗaya ta shekara, Allah ya azurta shi da biliyan 1. Idan kana da biliyan 1, zakkarka a shekara miliyan 25 za ka fitar. Idan kana da biliyan 10, za ka fitar da zakkan miliyan 250. To wannan miliyan 250 ɗin ne kawai wani sai yana da biliyan 10 sai fitar da zakka, sai ce kai ni ko maimakon rarraba zakkan nan guntuwa guntuwa, ai gawa ne, gawa ne bawan Allah ko yana da iyali.